Ya sake ƙarfafa mu wajen ba da gudunmawa don ci gaban wannan addini na Musulunci. Don haka 'yan agaji kusa da nesa su kewaya domin karɓo wannan taimako. Muna fata Allah Maɗaukakin Sarki ya mana jagora. Malamin da zai biyo mishi baya shine uban tafiya, uban gayya, shugaban haɗaɗɗiyar ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna ta ƙasa da ƙasa, kuma khalifa na marigayi a Sheikh Ismail Idris, wato Fadilatu Sheikh Muhammad Athani Yahya Jingir, shine zai zo domin gabatar da wa'azi a halin yanzu. Kafin ya iso, za mu kira Alaramma Abdullahi Baffa Itas ya zo ya karanta mana wasu ayoyi daga Alƙur'ani mai girma kafin isowar Fadilatu Sheikh. Alaramma Mala Abdurrahman Ahmad.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا. صدق الله العظيم.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم يا جماعة المسلمين. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. Jama'a mu saurara. Ina roƙo jama'a a saurara. Alaramma Mala Abdulrahman Ahmad ya karanta wannan aya da Ubangijin talikai Allah Tabaraka wa Ta'ala ya yi wahayinta cikin littafinsa mai girma, Alƙur'anul Karim. Inna hadhal Qur'ana yahdi.
إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا.
Madaukakin sarki Allah ya ce, inna hadhal qur'ana, tabbas wannan alƙur'ani, yahdi, yana shiryar da talikai, lillati hiya aqwam, ga hanyar nan wace ke ita ce mafi miƙewa daidai wa daida tun daga duniya har zuwa gidan aljanna. Allah ka shigar da mu aljanna firdaus da rahamarka. Alƙur'ani mai girma Allah ya ce, wa yubashshirul mu'minin. Alƙur'ani yana yin albishir, ya bayar da labarin faranta rai, yana yi wa muminai albishir. Wannan farin cikin shine wato mu sani ba a na banza. Muminai na Allah da annabi Alladhina ya'maluna salihat, su ne wanda suke aikata aiki nagari, aiki nagari tauhidi, aiki nagari sallah, aiki nagari azumi, aiki nagari zakka, aiki nagari aikin hajji, aiki nagari umra, aiki nagari gaskiya a baki, aiki nagari gaskiya a zuci, aiki nagari gaskiya cikin hulɗa na aikin gabbai. Wayannan masu imani wanda suke aiki nagari, to ta yi fari. Allah ya ce anna lahum ajran kabira, tabbas suna da wani lada mai girma, shine aljanna. Allah ka bamu. Jama'a, wanda duk ya ga haɗuwan nan tamu ta alheri ta wa'azi, to kamar yadda na faɗa jiya ne, in ba mutum ya je aikin hajji ranar Arfa ba, to ba inda zai je ya ga taro irin wannan. Daga kusa da nesa Allah ya kawo mu. Mun roƙe shi, Allah ka kawo mu lafiya, Allah ka lankwanta wa malumanmu alheri, wa'azin da za su mana na tauhidi, la ilaha illallahu Muhammadun Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya lankwanta wa malumanmu alheri. Jama'a, ni dai kam na ji alheri a bakin waɗannan maluma namu. Kufa Allah ya amsa mana addu'anmu. Jama'a, Allah ya kawo mu lafiya. Wa ya ba mu wannan lafiyar? Allah muna yabanka, Allah muna godiya gare ka. Ba wanda ya ba mu lafiya da zaman lafiya sai kai ɗaya. Bayan haka jama'a, a taron nan an raba mutum biyu suna kokawa suna faɗa. Wa ya zaunar da mu lafiya? Allah muna yabanka, Allah muna godiya gare ka. Allah saka wa duk wanda ya ba da gudunmawa ta abinci, ta lafiya, ta zaman lafiya da alheri. Sheikh Yusuf Muhammad Sambo, Sheikh Abdul Nasir Abdul Muhyi, Sheikh Sa'idu Hassan Jingir, General na 'yan agajinmu Alhaji Isa Wazir Muhammad Gombe, da sauran 'yan uwanmu shugabannin majalisar malamai da ta gudanarwa da ta 'yan agaji na dukkan jihohi da dukkan ƙasashe. Duk wanda ya ba da gudunmawar aikin nan, Allah ka mana albarka gaba ɗayanmu. Allah ka raya mu muna musulmi masu imani. Allah kai mana ƙarfin arzikin cikawa muna musulmi masu imani. Allah ka mayar da kaburan dausayin aljanna. Ranar tashi alƙiyama Allah ka ɗaga darajojinmu. Ka nufa a ba mu shaidar shiga aljanna firdaus a hannayenmu na dama. Allah ka shigar da mu gidan aljanna firdaus da rahamarka. Mu da iyayenmu da malumanmu da 'ya'yanmu da matanmu da haulanmu da sauran jama'ar musulmi gaba ɗaya. Jama'a, Alƙur'ani mai girma ya nuna mu yi hattara, mu yi hankali da abokin gaba. Mafi sharrin abokan gaba shine shaiɗan. Inna shaitana lakum aduwwun.
إن الشيطان لكم عدو فاتخذوه عدوا إنما يدعو حزبه ليكونوا من أصحاب السعير.
Allah ya ce inna shaitan, lalle shaitan, wato lakum a gare ku ya al'ummar musulmi, ya masu imani, ya ku mutane, ya ku aljanu, Allah ya ce lakum aduwwun, shaiɗan a game da ku wani irin abokin gaba ne. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Kuma shi shaiɗan ya damu, shi ba ruwansa da wanda ya je yana shan giya, ya riga ya shiga list na zaman wuta tare da shi, ba ruwansa da shi, ba ruwansa da ɗan luwaɗi, ya riga ya shiga list ɗin wuta tare da shi, ba ruwansa da ɓarawo, ya shiga list ɗin shaiɗan. Shaiɗan ba ruwansa da mayaudari, ya shiga list ɗin shaiɗan. Ba wanda shaiɗan yake jin tsoro sai mai gaskiya. Shaiɗan yana jin tsoron mai riƙon amana. Shaiɗan yana jin tsoron mai yin aikin neman halal. Saboda haka duk gabarsa to yana neman kyakkyawa ne ya ɓata. Allah ya mayar da sharrin shaiɗan kansa. Allah ya mayar da sharrin mayaudara kansu. Duk wanda yake neman yayi wa mai kyau mugun sawarwari, to ba mu da abokin gaba kamarsa. Jama'a, ga abin da nake so da ni da ku, da mu da su, na kusa da na nesa, mu yi hattara mu lura. Shaiɗan ya kama Yahudawa tuni, ya kama Nasarawa tuni, ya kama matsafa ‘yan bautan magiro tuni, ya sa garin yin tsafi na neman duniya, Yahudu, Nasara, yaransu suna cultism, su kama ɗan adam, su yanka, su yi farfesu, su ci naman. Akwai ɓarnar da tafi wannan? Suna yi ko ba sa yi? Saboda Allah, in ba mutum ya haukace ba, zai ce mai cin naman mutum ko mai yin luwaɗi ko mai yin maɗigo ko mai satar dukiyar ƙasarsu, zai ce wannan ya yi abin da Allah yake so? Ya saba wa Allah, ya saba wa zumunci, ya saba wa ƙasarsa, ya saba wa zaman lafiyar duniya. Wa kafiri, fasiki, munafiki. Su ba ruwansu da ilimi, ko ya ce maka ga ilimi, manufarsa ya mai da kai jahili. Da Allah, mai ilimi zai iya zagin uwarsa? Mai ilimi zai zagi mahaifinsa? Mai ilimi zai zagi wansa? Mai ilimi zai zagi makwabcinsa? Mai ilimi za mu bi dokokin Ubangijinmu mu zauna la darara wa la dirara, ba cuta ba cutarwa. Mu al'ummar musulmi, ahalin sunna, ‘yan Izalatul Bid'a wa Iqamatis Sunna, saboda bin dokar Ubangijinmu, kar mu kuskura mu cuci kowane musulmi, kar mu cuci wanda ba musulmi ba, kar mu cuci maza, kada mu cuci mata, kada mu cuci ‘ya'ya masu iyaye, kada mu cuci marayu. Mu ɗaure wa ilimi gindi, kar mu yadda da jahilci. To, ko cewa kada mu yadda da jahilcin nan, ai mutum ya san corona ƙungiyar shaiɗan ce. ‘Yan corona sun yadda a yi karatu a university?
Sun rufe university ko ba su rufe ba? Suna son ƙasa ta yi ilimi ko jahilci? Sun rufe islamiyya ko ba su rufe ba? Suna son ilimi ko jahilci? Sun rufe makarantar rainon yara ko ba su rufe ba? Suna son ilimi ko jahilci? Mai son jahilci mutumin Allah ne ko mutumin shaiɗan? A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Ya jama'a, manzon Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga cikin mutanen da ya ce mu tausaya musu, mu ji tausayinsu, masifa ta sauka a kansu, ya kira azizi ƙaumin zalla, mai daraja cikin mutane wanda aka walakanta, ya zama abin tausayi. Da Allah, ɗan adam mai daraja ne ko walakancacce ne? Za a haɗa ɗan adam da dabba? To in ma kame wani yake yi, Allah ya ce walaƙad karramna bani adama.
ولقد كرمنا بني آدم وحملناهم في البر والبحر ورزقناهم من الطيبات وفضلناهم على كثير ممن خلقنا تفضيلا.
Madaukakin sarki Allah ya ce walaƙad karramna bani adama, wallahi tabbas na karrama ɗan Adamu. Jama'an, an kira ni ɗan Adam zan ansa? Eh, kira ni ɗan Adam ka ji.
Ɗan Adam. Ɗan Adam.
Ka ce ya ɗan Adam.
Ya ɗan Adam.
Na'am. Ya ‘ya'yan Adamu. Sunanmu ne? To, mu yi farin ciki, Ubangijinmu ya karrama mu. Walaƙad karramna bani Adama. Wallahi tabbas Allah ya ce na karrama ‘ya'yan Adamu. Ɗan Adam, Allah ya ɗauke mu akan abin hawa, ya ɗora ɗan Adam akan dawaki, ya ɗora ɗan Adam akan alfadari, ya ɗora ɗan Adam akan jakuna, ya ɗora ɗan Adam akan takalmi, ya ɗora ɗan Adam akan keke, ya ɗora ɗan Adam akan moto, ya ɗora ɗan Adam akan jirgin sama. Ko akwai mai shakka? Darajawa ko walaƙantawa?
Darajawa.
To ina kiran ku ya ku matasa, ku tsaya tsakani da Allah, ku yi ilimi, mu koyi ilimin tsoron Allah, mu zama masu gaskiya, masu riƙon amana, mu koyi kimiyya da fasaha, mu ƙera jiragen sama da motoci, da motoci masu silke, saboda duk wanda ya tashi zai kassara imaninmu ko addininmu ko ƙasanmu ko iyayenmu ko ‘ya'yanmu ko matanmu, to ni dai ba zan yadda ba. Ku fa?
Ba za mu yarda ba.
Ya ku ‘yan siyasa, ku bar siyasar Turawa, ku bar siyasar Amerikawa, ku bar siyasar Yahudawa, ku zo mu yi mu siyasar Musulunci. Siyasar Musulunci kamar yaya? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Al-imamu ra'in wa huwa mas'ulun an ra'iyatihi. War-rajulu ra'in fi ahli baitihi wa huwa mas'ulun an ra'iyatihi. Wal mar'atu ra'iyatun fi baiti zawjiha wa hiya mas'ulatun an ra'iyatiha. Wal khadimu ra'in fi mali sayyidihi wa huwa mas'ulun an ra'iyatihi.
A wani hadisin ma ya ce, alwaladu ra'in fi mali abihi wa huwa mas'ulun an ra'iyatihi, fa kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Jama'a, wannan hadisi ya nuna shugaba na ƙasa, shugaban jiha gwamna, shugaban ƙaramar hukuma chairman, shugaban unguwa kansila, shugaban gida mai gida, shugaban unguwa mai unguwa, shugaban masu unguwanni dagaci, shugaban dagatai hakimi, shugaban hakimai sarki, shugaban sarakuna sultan. Waye sunan shugabanci bai shafe shi ba? To kowa a cikinmu a iya inda yake, Allah ya ba mu kiwo na wayanda muke shugabanta. Ranar lahira Allah zai yi tambaya game da abin da ya ba mu kiwo. Mu riƙe mutane da amana, mu ɗora su akan tarbiyya. Matasa, kar kowa ya yi sata, kun yadda? Kar kowa ya yi fashi da makami, kun yadda? Kar kowa ya yi kidnapping, kun yadda? Kar kowa ya yi luwaɗi, kun yadda? Kar kowace mace ta yi maɗigo. Da ikon Allah za mu shiga aljanna da rahamar Allah. Daidai wannan lokacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, man la yashkurun nasa la yashkurun laha. Wanda baya gode wa mutane to baya gode wa Allah. Mu Allah muna gode maka. Allah ka saka wa mahaifanmu da alheri. Allah ka saka wa malumanmu da alheri. Allah ka ji kan Sheikh Ismail Idris bin Zakariya. Allah ka ji kan malaminsa Sheikh Alhaji Abubakar Mahmud Gumi. Allah ka ji kan su Sheikh Usman bin Fodio da abokanan aikinsu. Mu ɗauko tun farar safiyar musulunci, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, Annabi Muhammad. Allah ya ƙara masa tsira da aminci, shi da alayensa da sahabbansa da masu koyi da su da kyakkyawan aiki bi da bi har zuwa ranar tashi alƙiyama. Allah ka sa da mu a cikinsu. Mun yaba wa na gaba da mu, to da mu da tijawa, mazanmu da mata, da ko matasa maza da mata, da yara ƙanana maza da mata, duk wanda kuka ji ya zagi ubansa, kar ku haɗa kai da shi. Wanda ya zagi malaminsa, kar ku haɗa kai da shi. Wanda ya zagi shugabansa, kar ku haɗa kai da shi. Wacce ta zagi mijinta, kar ku haɗa kai da ita. Ya ku mata, in za mu nemi aure, kar mu nemi matar da za ta yi wa mahaifiyanmu rashin kunya. Kar mu nemi matar da za ta watsa gida. Mu nemi mai tattaro danginmu. Kun yadda da wannan? Allah ka taimake mu. To azizu ƙaumin zalla, duk wani wanda Allah ya bashi daraja, jama'a, wallahi babu kamar malamin addinin musulunci. Gaba na gadi nake faɗa, Sayyidina Ali radiyallahu ta'ala anhu, an dangana wannan magana da zan faɗa zuwa gare shi, yace radina qismatal jabbari fina lana ilmun walil juhali malu, fa innal mala yafna an qaribin wa innal ilma yabqa la yazal. Sai na Ali yace mu mun yadda da rabon da Allah ya yi ya bamu, ya raba mu da shirka ya mai da mu cikin musulunci, ya raba mu da jahilci ya ba mu ilimin alƙur'ani, ya raba mu da jahilci Ya ba mu ilimin hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya raba mu da jahilci, ya ba mu ilimin fiqihun musulunci. Radina ismatar jabbari fina. Sai na Ali ya ce mu mun yarda da rabon da Allah ya yi a game da mu mutanen duniya. Da aka raba raban sai aka waye gari lana ilmu, mu muna da ilimi, mun san Allah, mun san manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, mun san girman Allah, mun san girman manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Mun yi ittifaki da ku ba za mu iya zagin wanmu ba ko? To jama'a, Allah ka raba mu da ɗariƙar Tijjaniya, Allah ka raba mu da ɗariƙar Ƙadiriya, Allah ka raba mu da Shi'a, Allah ka raba mu da shirka da shakka, Allah ka nesanta mu daga munafunci. In ba munafiki ba, wa za a samu ya zo ya ce wai zai yi munnar haihuwa Annabi sallallahu alaihi wasallama, zai yi maulidi? Maulidi ya yi larabci ne, da turanci zan ce zai yi kirsimati. Haka ne ko ba haka ba? Inda larabci ka ce maulidi, inda turanci ka ce kirsimati. Haka ne ko ba haka ba? Jama'a, Annabi ya yi maulidi? Ya ce a yi maulidi? Dukkan sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam sun yi maulidi, sun ce a yi maulidi. Tabi'ai sun yi maulidi, sun ce a yi maulidi. A ƙawa'idi akwai babin maulidi, a Ahadari akwai babin maulidi, a Izziya akwai babin maulidi, a Risala akwai babin maulidi, kai buga hannu dawana akwai babin maulidi.
لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا.
To ya jama'a, Allah fa ya ce laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Tabbas ya kasance lakum a gare ku ya al'ummar musulmi. Allah maj'alna minal muslimina, Allah maj'alna minal mu'minina, Allah maj'alna min ahli sunnati.
Amin.
To sai Allah ya ce muna da abun koyi mai kyau fi rasulillahi, cikin rayuwar manzon Allah Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Da abin da za mu yi mu ce yaya Annabi yayi, yaya sahabban Annabi suka yi, yaya tabi'ai suka yi, ya tabi'u tabi'ina suka yi. A fasara ayan nan yadda na yayi daidai ko da mai shaka?
Ai daidai.
To Allah sarki ne ta isa abduddina, bawan kuɗi ya halaka, ɗan kwaɗayi ya halaka, ɗan lashe-lashe ya halaka, munafiki ya halaka. Jiya da daddare na tambaye ku a wannan guri, wa muka ba kuɗi muka ce ya zo wa'azin nan? An zo ko ba a zo ba? Dan wa muka zo? Allah ka karɓa mana. To jama'a, ga wayansu munafukai sun bullo, wayansu a Kano, wayansu a can, wayansu a can. Abin tausayi, abin bakin ciki, wane ka kunyata a ja maka Alƙur'ani za ka yi tafsiri, ka zo ka sauke Alƙur'ani ka kasa kawo ayan maulidi, a ja maka hadisi ka kasa kawo hadisin maulidi, a kawo maka ƙawa'idi ka kasa nuna gurin maulidi, a kawo maka Ahadari ka kasa nuna gurin maulidi. Amma don tsabar rashin kunya, don kwaɗayin kayan Turawa, don kwaɗayin kayan Yahudu, Wai sun zo suna nemawa maulidi wai gurbi a musulunci. Za su samu? Kun kunyata, kun yi bori, kun daki matan mutane, za ku fitar da aljani, ƙarya ta ƙare. Sun dawo nema wa maulidi tushe, baya da tushe. Da ɗaya a cikinsu ya yi ihu, ya yi gurnani, ya ce ya ga maulidi. Aka cewa ya ce Ibn Taimiyya ya ce ana iya yi. Sai wani yaro matashi ya ce kai me yasa ake kiran kamalan, ashe kai gurin ma baka iya karantawa ba.
Allah.
Yan duba karatu a yanar gizo kun ga gurin ko ba ku gani ba? Da aka kure shi ya ƙara cewa kanzil, babu hujja.
Allah.
To ɗan ɗariƙa an kunyata, an yi rawan maulidi da shi da gyatumarsa da yarsa da ƙanwarsa sun kwana ɓaɓar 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 ɓaɓar. Aka ce me kuke yi? Suka ce son annabi. Aka ce annabin ya yi rawar shiru. Da Allah ya tona musu asiri a gurin maulidin, sai wani ya yi ihu, sai ya kira sunan manzan Allah, sai ya danna mar ashar. An yi ko ba a yi ba? To kai ɗan bangar 'yan maulidi, shugabanka ya zagi annabi a taron maulidi, balle kai. Na biyu, wa muke bautawa?
Allah.
Inna dina.
Inna dina inda Allahil Islam.
Kar wani ya ji da wai idan duk mutane sun je sun ce addinin su kaza, addinin su kaza, addinin su kaza, to Allah ya faɗi nasa. Yace inna dina, lallai addini, inda Allahi, a wajen Allah, al-Islam, shine Islam, shine musulunci. Wanda zai yi addinin Allah zai iya zagin Allah. ‘Yan ɗariƙar Tijjaniya sun zagi Allah a taro ko ba su yi ba? To kaga kenan addininsu ba na Allah ba ne don sun zagi Allah. Wanda zai yi addinin Allah zai yarda da manzancin manzala Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ko zai yi shakka? To ‘yan ɗariƙar Tijjaniya, Ƙadiriya, Shi'a sun kira sunan manzala sallallahu alaihi wasallam sun zage shi a taro. Dan na ji haushinsu ne ko sun yi? To wayannan ne kake jira su gaya maka addinin musulunci? To kwaɗayi ba kyau, yana kaiwa makwaɗaici kwazazzaban da ba zai fita ba. Wayansu sun je sun karɓo kuɗin turawa, wai za su yawo a cikin musulmi su ce ai kirislam. Allah ya ce inna dina inda Allahil islam, su kuma sun ce inna dina indahum kirislam. Kalmar ta haɗu, kalmar ta haɗu. To suna nan suna yawo, an ba su kuɗi a Italiya, an ba su kuɗi a Faransa, an ce an san baka da karatu amma kana dukan tebur kana kururuwa, je kaka ce da musulmi da kirista ɗaya ne. Sun fara fitowa suna faɗa. Hattara ya jama'ar musulmi, hattara. Sun ci ƙamama, sun haɗi matsayi fata. Na saba cewa Allah ke bayi, amma nan sai na yi tunani.
Allah.
Ya jama'a, yanzu suna ƙaga guntayen ƙisoshi, sai mu zai ce ya jama'a yana da nasiha in ya tashi a masallaci, wani kirista ne wallahi, matarsa ta matar musulmi ta haihu, makwabcinsa na ji bai ba shi rago ba, sai wani kirista ya ce ga rago, wai yana cusa maka Ka ɗauka wanda ya ce Allah na da ɗa daidai da wanda ya ce la ilaha illallah wahdahu la sharika la, wannan za ta haɗu har abada. Mai imani ɗan aljanna ne, wa billahi allazi la ilaha illa huwa. Imani da me? Da la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات كانت لهم جنات الفردوس نزلا.
Karka kuskura ka ce ni ne na ce mai imani ɗan aljanna ne, Allah ne ya ce. Innal ladina amanu, lalle wanda suka ba da gaskiya, wa amilu salihati, suka yi aiki nagari, Allah ka datar da mu. Kanat lahum jannatul firdausi nuzula. Allah maj'al jannatil firdausi nuzulan lana jami'an. To wannan magana waye? To kai dan wa'in wa'in. An zo corona kun zazzage ni. Sakataren muguwar ƙasar da suka jagoranci kashe musulmi a Iraki suka mulmula corona suka watsa duniya, corona ta kashi makon da ya wuce. Kura ta wuce da kan makaɗinta. Ba dai kun ce kuwa zalumai ba ne, kuna zurkuɗa wa mutane allura kuna kashe su, to kura ta wuce da kan makaɗinta. Ya jama'a, wasu malamai, Malam Sa'idu ne mai kwano ko mai kusa? Mai kwano daga Gusau ya ce kai, ya yi nasiha ga wasu malamai a Kano. Ya ce wane irin karatu kuke yi ne ba aƙida, in ji mai kwano wai. Akwai wanda ya ji a cikinku? Da na tashi bayani sai na ce, a ni dai ban ɗauki malaman Kano duk ba mai aƙida ba. Garin da su Malam Sani Bichi suke kwance a ciki, namiji a tsaye aka san ka, da corona ta zo katanka. Haka ne ko ba haka ba? In za ka faɗi wanda suka bi corona faɗe su, da meye dan sun yi. Ya ce wani karatu kuke yi? Mutum bai iya baƙi sosai ba, bai karanta fiƙihu ba, mubadi'ul Islam babu, sai ka zo ka buɗe masa Abu Dawud ko ka buɗe masa Sahihul Bukhari, ka ce fara karatu daga nan. Kai wannan malami mayaudari ne kai. Daga Bukhari ake fara karatu? Daga Sunan Abu Dawud ake fara karatu? Sun rasa yadda za su yi su yaƙi da tauhidi. Ya jama'a, yanzu za su yi wa'azin haɗin kai ne. Waddu law tudhinu.
ودوا لو تدهن فيدهنون.
E gaba.
ولا تطع كل حلاف مهين هماز مشاء بنميم مناع للخير معتد أثيم عتل بعد ذلك زنيم أن كان ذا مال وبنين إذا تتلى عليه آياتنا قال أساطير الأولين سنسمه على الخرطوم.
إذا تتلى Allahu akbar. Allah ya dammare su. Allah ya tona asirin 'yan Kirislam. Ya faɗa abin da suka kulle a zuci. Ya ce waddu, munafukai suna so ne, law tudhinu, ya al'ummar musulmi, ina ma za ku karkata ku ce za ku shiga aƙidar Kiristanci ko ta Yahudanci ko ta Shi'a, Fayudhinuna, sai su ɗan tsakuro su ma kuɗi su riƙa baku kuna lasa. Waddu law tudhinu fayudhinu. Sai Allah ya kasheji ga mai son tsira duniya da lahira. In ka ce ina hujja, babu, sai su ce za su dafe ƙeya su rantsuwa. To Allah ya ce wala tudi kullu hallafin mahin, kar ku bi duk wani mai rantsuwa kafin gabatar da jawabinsa, walaƙantacce, bawan Yahudu, bawan Turawa, an ci ba a je ko ina ba. Wai wa'azin suke so su soke shi, a daina raba kan jama'a, a tare a corona, a tare a rawan maulidi. Allah ka tsare mu. Innal ladhina qalu rabbuna Allah.
إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون.
اللهم اجعلنا من أصحاب الجنة. Innal ladhina qalu rabbuna Allah, lalle wa'anda suka ce Ubangijinmu shine Allah, ba Inyas ba. Ubangijinmu shine Allah, ba Khomeini ba. Ubangijinmu shine Allah, ba Karl Marx ba. Ubangijinmu shine Allah, ba Bill Gates ba. Innal ladhina qalu rabbuna Allah, lalle wanda suka ce mu Ubangijinmu shine Allah, ba faɗa da baki ba aiki ba. Thumma istaqamu, sannan suka tsaya daram akai. Tatanazzalu alaihimul mala'ika, mala'ikun rahama suna sassauka a gare su ranar mutuwa. Allah ka sa mala'ikun rahama su tare mu ranar mutuwa. Za su gaya mana da ikon Allah: Allah ta khafu, ya ku masu imani, kada ku ji tsoro, wala tahzanu, kar ku yi bakin ciki da sharrin 'yan lashe-lashe, kar ku yi bakin ciki da sharrin 'yan ɗariƙu, kar ku yi bakin ciki da sharrin Yahudu. Allah zai damfara su da ƙasa. Wa abshiru, ku yi albishir, mu yi farin ciki, bil jannati allati kuntum tu'adun, da aljannan nan da kuka kasance ana muku alƙawarinta. Mai tauhidi zai shiga aljanna, mai sallah zai shiga aljanna, mai aikin hajji zai shiga aljanna, mai wa'azi zai shiga aljanna, mai gaskiya zai shiga aljanna. Allah ka datar da mu. Dama na ce 11 daidai, ko ba mai haka da ku ba? Ta yi ko? To yau ina kira gare mu jama'a, Sheikh Yusuf Sambo, Sheikh Said Hassan Jingir, shugaba Malam Nasir Abdul Muhyi, shugaban 'yan agaji masu albarka, na ce muku zan tsaya 11, kuma da gaske nake a zuci da baki da aiki. To ina kira ga mahalarta mu nutsu. Idan an yi addu'a tashi, idan an yi addu'a tashi, mu bi ƙa'idodin da 'yan agaji suka tsara mana. Mutanen Allah ne. Allah saka wa GOC na 3 Dip da alheri, mun yaba aikinka. Allah ya saka wa kwamishinan 'yan sandan jihar Filato da alheri, mun yaba aikinka. Allah ya saka wa shugaban DSS da alheri, mun yaba aikinku. Allah ya saka wa 'yan agaji da alheri, mun yaba aikinku. Allah ka saka wa mafarauta da alheri, masu babi a cikin risala, masu babi a cikin Alƙur'ani. Allah ya saka muku da alheri. A cikin wata sura Alƙur'ani Ta yi bayanin mafarauta ko ba ta yi ba? Allah ya muku albarka. Allah ya saka wa Ogomofin Gana da alheri. Yana nan ko? Allah ya saka wa sarkin Jere da alheri. Allah ya saka wa sarkin Ama da alheri. Allah ya saka wa sarkin Buji da alheri. Allah ya saka wa gwamnan jihar Filato da alheri. Ƙungiyar kafircin da take cutarsa, Allah ya tona musu asiri. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi.